Labari na 98: Ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. A cikin kundin tarihi na Ibn Kathir, Abul Walid Alkinani ya ba da labari yana cewa, mun tafi wajen yaƙi a yankin Rumawa, sai aka sanya ni gadin jama'a a lokacin hutawarsu tare da wasu mutane da muke karɓa-karɓa na aikin gadi da su. A tare da mu akwai wani bawan Allah mai yawan ibada wanda ibadarsa take bani sha'awa, har ina tausaya masa yadda yake haɗa sallah da azumi da yawan zikiri da karatun Alƙur'ani, kuma duk a lokacin jihadi. Akwai wata ranar da na taɓa yi masa magana akan hakan don ya ɗan rage ya samu sararawa, sai ya ce min, haba baban Walid, duk duniyar kwana nawa ce za mu koma ga mahaliccinmu, kuma a wannan yanayi da muke ciki me mutum yake jira banda mutuwa? Ana cikin haka wata rana ina aikin gadi sai na gan shi a cikin wata hema yana bacci. Da shigata a cikin hemar sai na ji shi yana sambatu irin na masu bacci, yana ta dariya yana faɗin, ba na son komawa, ba na son komawa. Sai kuma na ga ya miƙa hannunsa kamar zai damƙo wani abu, sai ya dawo da hannu a hankali zuwa ƙirjinsa, sannan sai ya zabura ya farka yana ta yin taslima a firgice. Sai na rungume shi na riƙa kwantar da hankalinsa har sai da ya dawo hayyacinsa. Na ce masa, me ya faru gare ka ne? Sai ya ce, zan faɗa maka, amma sai ka yi mini alƙawalin ba za ka faɗa ma kowa ba in dai ina raye. Sai na bashi tabbacin yin hakan. Sai ya kwashe labarin abin da ya gani a mafarki ya faɗa min kamar haka. A cikin baccin nan nawa na yi mafarkin na haɗu da wasu mutane biyu kyawawa waɗanda ban taɓa ganin ɗan adam mai kyau irin nasu ba. Suka ce mani, ya kai Sa'id bin Harith, ka yi albishir domin Allah ya karɓi aikinka kuma ya yafe zunubanka, amma ka zo mu nuna maka tanadin da Ubangijinka ya yi maka. Suka ɗora ni akan wani doki mai gudu kamar walƙiya har muka isa wurin wani ƙasaitaccen bene wanda duk yadda ka yi baka ganin iyakar tsawonsa da faɗinsa, sai ƙyalƙyalin haske yake ta yi ta ko'ina, abin sai wanda ya gani. Ko da muka shiga cikinsa sai ga 'yan mata waɗanda kyansu ya kai makura suka yo cikinmu suna ta tarbo, sai sunana suke faɗi suna gwarzanta ni suna yi mani maraba. Suka raka mu muka shiga wani ƙasaitaccen waje wanda aka shimfiɗa ma kujerun zinare da gadaje masu ɗaukar hankali. A kan kowane gado akwai wata kyakkyawar mace ta harɗe, ba ka iya sifaita kyawunta. A daidai tsakiyarsa ga wata can ta ɗan cira su kuma ta fi kyau da ɗaukar hankali. Sauran suka taso suna tarbona kamar iyalai sun ga mai gida bayan tafiya ta tsawon lokaci. Suka yi mani jagora zuwa ita waccan ta tsakiyarsu har suka zaunar da ni kusa da ita. Suka ce mani, ga ɗaya matarka nan kuma kana da wata irinta. Sai na kalle ta na ganta mai idon kashe laifi. Na ce mata, halin ina muke a nan? Sai ta ce, kana cikin Jannatul Ma'awa ne. Na ce, ke kuma fa wace ce? Ta ce, ni ce matarka har abada. Na ce, to ɗayar da suke cewa fa? Ta ce, a ɗayan gidan naka. Sai na ce, to babu damuwa, yau zan kwana wajenki sai gobe na je wajenta. Ta ce, haka ne. Da na sake kyalla idona a kanta sai na yi wuf da hannuna zan rungume ta. Sai ta sharɓe hannuna a hankali ta mayar da shi ƙirjina. Ta ce, ka yi haƙuri, ba yau ba, domin yau za ka koma duniya ne. Sai na ce mata, ba na son komawa, ba na son komawa. Sai ta ce, a'a, ai ba daɗewa ba za ka yi, kwana 3 ne sai ka zo ka sha ruwa a nan insha Allah. Sai kawai ta tashi ta kama hanya za ta tafiyarta. Zaburar da na yi in bita kawai sai na farka na ganka a tsaye a gabana. Abul Walid ya ci gaba da bada labari cewa a cikin kwanaki ukun da suka biyo baya, tun da safe Sa'id bin al-Harith ya yi wanka, ya sanya turare, ya tashi da azumi, sannan ya riƙa wata irin jarunta mai ban mamaki, irin jaruntar wanda baya son rayuwa sam. Mutane suna ta mamakinsa, ni kuma ina biye da labarinsa har aka zo kusan faduwar rana. A rana ta uku daga mafarkinsa, sai wani daga cikin kafirai ya jefo mashi ya same shi a makogwaro, nan take ya faɗi ƙasa. Ko da muka zo sai na ce masa, kai cuna, zan tafi buɗin bakin nan tare da kai. Sai ya nuna mini yatsa yana umarni na in kama bakina, kamar yana tuna min alkawali da muka yi da shi. Sannan ya kalli sama ya yi murmushi ya ce, Allah na gode maka da ka cika min alkawalinka. Wallahi ban ƙara cewa ƙala ba har inda ransa ya fita.